Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi kira ga ƙasashe da su gaggauta baiwa Ukraine tankokin yaƙi da ma sauran manyan makamai. Mr. Zelensky ya yi wannan kira ne a yayin wani taro na ƙasashe fiye da 50 ƙawayen Ukraine wanda aka gudanar a wani sansanin sojin saman Amurka da ke Jamus. Gabanin jawabin na Zelensky ya gabatar ta bidiyo, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya shaida wa ƙawayen cewa wajibi ne su ƙara ƙaimi a lokacin da Ukraine ke fuskantar yanayi mai wahala, sannan duniya take fuskantar shekaru masu tsanani. Ya ce Rasha na ƙara tattara ƙarfinta waje guda, tana ƙara ɗaukar sojoji aiki, tana kuma ƙara shiri, yayin da tarihi ke kallon yadda ƙawayen Ukraine ɗin za su mayar da martani. Ƙasashen Jamus da Amurka na ƙara fuskantar matsin lamba kan cewa su baiwa Ukraine ɗin tankokin yaƙi. Kawo yanzu dai Birtaniya ce kaɗai ta baiwa Ukraine ɗin tankokin yaƙi. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da aniyarsa na ƙara adadin kuɗin soji da ake kashewa a fannin sojin ƙasar. Macron ya gabatar da kasafin kuɗi na kusan dala biliyan 450 a cikin shekaru hudun da suka gabata har ya zuwa yanzu. Adadin da ya zarta kashi 40% a bisa na shekarun baya. Shugaba Macron ya ce matakin zai kawo wato gagarumin sauyi ga gudanar da rundunar sojin ƙasar, kuma zai taimaka musu wajen tunkarar manyan ƙalubaloli da ake da fuskanta a halin yanzu, musamman ma bisa la'akari da yanayi da ake ciki na yaƙin Ukraine. Sannan zai daƙile barazanar da ake da shi kamar batun yaƙi ko kuma hare-hare ta intanet. 'Yan uwa da abokan arzikin marigayi John Williams wato Ntwali sun buƙaci a kafa wani kwamiti na bincike mai zaman kansa na ƙasa da ƙasa domin binciko musabbabin mutuwarsa a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda. 'Yan sanda sun ce Ntwali ɗaya ne daga cikin 'yan jarida masu zaman kansu na ƙarshe a ƙasar ta tsakiyar Afirka wanda ya rasu a sanadiyar hatsarin mota. Sai dai kuma ba ƙara ganinsa a bainar jama'a ba tun lokacin da ya kai kansa ofishin 'yan sanda a ranar Talata. A ranar Alhamis ne dai iyalansa suka tabbatar da mutuwarsa. An sha nuna shakku kan mutuwar masu sukar lamirin gwamnatin shugaba Paul Kagame da kuma suka mutu a ciki da wajen ƙasar ta Rwanda. Akwai kuma alamar tambaya game da batun kare haƙƙin bil'adama a ƙasar. Sannan an jima ana zargin gwamnatin Kagame da hannu wajen kitsa yaƙin sunkuru da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai dai Rwanda ta musanta zarge-zargen da ake mata. Labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta isa ƙasar Senegal a yau Juma'a domin fara wani rangadin aiki a ƙasashen Afirka. Ana sa ran za ta gabatar da wasu daga cikin ƙudurorin gwamnatin shugaba Biden game da nahiyar, da kuma baiwa gwamnatocin ƙasashen Afirka da 'yan kasuwar nahiyar damammakin zuba jari a maimakon dogara kan China. Ana samun karuwar wato zarge-zarge daga sassa da dama game da sharuɗa da gwamnatin Beijing ɗin ke kafawa gabanin bayar da basuka ga ƙasashe.
The visit by Ms. Yellen comes 2 weeks after the new Chinese foreign minister
Wakilin BBC ya ce ziyarar ta Ms. Yellen na zuwa ne makonni 2 bayan sabon ministan harkokin wajen China ya bayyana cewa ƙasar Sin ta share fage na zuba jari a nahiyar tun wajen shekaru 20 da suka gabata. Sai dai akwai zarge-zarge da ake mata game da sharuɗa da take gindayawa dangane da basukan. Yellen ta bayyana nahiyar, wato ta bayyana Amurka, ta bayyana tallafin Amurka da ci a matsayin wani gagarumin sauyi da zai kawo ci gaba ga tattalin arzikin nahiyar Afirka. Har yanzu dai Amurka ɗin bata cika alƙawuranta na samar da biliyon daloli ba, musamman game da batun da ke shafar sauyin yanayi. Akalla mutane takwas ne suka samu raunuka a Pakistan bayan fashewar bam wanda ya sanadiyar gocewar wani jirgin ƙasa daga kan hanyarsa.
According to the Pakistan newspaper Dawn, the explosion occurred in Sibi.
Wakilar BBC ta ce jaridar Pakistani ta Donna ta wato ta rawaito cewa harin ya wato lamarin ya faru ne a yankin Balochistan wanda ya yi sanadiyar gocewar jirgin ƙasa daga kan hanyar sai faɗi. Wasu jami'an yankin sun bayyana cewa ana samun wato cikas game da ayyukan ceto sakamakon manyan duwatsu da suka yi ƙawanya a yankin. Har yanzu dai babu tabbas game da wanda ke da alhakin kai farmakin, sai dai kuma lamarin ya faru ne a shekaru na baya-bayan nan bayan afkuwar makamancin wato harin a yankin wanda kuma mayaƙan 'yan tawayen Baloch Liberation Army suka kaddamar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fakam da ya karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To yanzu kuma Sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi kira ga ƙasashe da su baiwa ƙasarsa taimakon tankokin yaƙi da sauran manyan makamai cikin gaggawa yayin wani taron ƙawancen ƙasashe sama da 50 a wani sansanin sojin Amurka da ke Jamus. Kafin jawabin da shugaban ya gabatar ta bidiyo, sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya shaida wa ƙasashen cewa dole ne fa su ƙara zage dantse yayin da Ukraine ɗin ke ci gaba da fuskantar barazana. Ga rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi wannan kiran ne a wani taro a wani sansanin sojin Amurka a Jamus, inda aka tattauna tallafin soji ga ƙasarsa. Da yake jawabi ta kafar bidiyo a intanet, Mr. Zelensky ya ce buƙatar da suke nema ba ta ɓata lokaci ba ce.
I'm truly grateful to all of you for the weapons you have provided. Every unit.
Ya ce ina godiya ga dukkan makaman da aka taimaka mana. Kowane irin makami ya taimaka wajen kare mutanenmu. Amma lokaci yanzu ya kasance makami ga Rasha. Sai an hanzarta, yanzu lokaci makami ne gare mu.
Just like air defense and artillery, armored vehicles and tanks.
Kafin jawabin Mr. Zelensky, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Ukraine na fuskantar wani muhimmin lokaci kuma dole ne aminanta kada su yi jan kafa.
This is a crucial moment. Russia is regrouping, recruiting, and trying to re-equip. This is not a moment to slow down.
Ya ce wannan lokaci ne mai muhimmanci, Rasha na sake ɗaura ɗamara tare da sake shiri. Wannan ba lokaci ba ne na jan kafa illa ƙara zurfafawa. Al'ummar Ukraine sun zura mana ido, Rasha ma na kallon mu, kuma tarihi ba zai manta ba. Don haka ba za mu ɓata lokaci ba don taimakawa Ukraine kare kanta daga zaluncin Rasha.
From Russia's imperial aggression.
Da yake magana da manema labarai ta wayar tarho, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya yi watsi da tasirin tankunan yaƙi da ƙasashen Turai suka aika wa Ukraine.
Последствия будут со знаком минус, однозначно. Мы неоднократно говорили.
Ya ce sakamakon hakan ba zai kasance mai daɗi ba. Mun jaddada cewa makaman ba za su sauya komi ba illa ƙara jefa Ukraine da al'ummarta cikin wahala. Kuma ba za a kawar da tasirin kayayyakin ba na iya sauya wani abu ga Rasha na cimma burinta.
Здесь, безусловно, не следует.
Jamus da Amurka dai na fuskantar matsin lamba na taimakawa Ukraine da tankunan yaƙi. Kuma kawo yanzu Birtaniya ce kawai ta amince ta taimakawa ƙasar.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To daga Ukraine yanzu kuma sai Najeriya. Can ma kan batun barazanar tsaron ne, inda ƙasashen Burtaniya da Australia suka buƙaci 'yan ƙasashen su da su guji zuwa, wato su guji zuwa Najeriya a cikin sabbin shawarwarin tsaro da suka fitar ranar Alhamis. Har ila yau ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa rashin tsaro na iya hana gudanar da zaɓuka a wasu sassan ƙasar. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin saƙon da ta sabunta shawarwarin tafiye-tafiye a ranar Alhamis, gwamnatin Australia ta buƙaci 'yan ƙasar ta da su sake tunani ko kuma su janye ziyarar da suke niyyar kaiwa Najeriya. Ta ce Najeriya na shirin gudanar da zaɓukan ƙasa da na jihohi tsakanin 25 ga watan Fabrairu zuwa 11 ga watan Maris. Hadarin tashe-tashen hankula masu nasaba da zaɓe yana da yawa. Ta ce ya kamata su guje wa duk wani taron siyasa da wuraren da ke da alaƙa da zaɓe a lokaci da kuma bayan wannan wa'adi. A cewarta, kisan kai da kuma yin garkuwa da mutane na faruwa bisa dalilai na siyasa. Saboda haka, ga wanda ke da shirin ziyarta, gwamnatin su ta buƙace su su yi karatun ta natsu su sake duba buƙatar haka. Ita ma gwamnatin Birtaniya ta yi gargaɗin cewa za a iya yin zanga-zanga a lokacin zaɓe a watan Fabrairu a shekarar nan ta 2023, kuma akwai yiwuwar a samu zanga-zanga a wannan tsoko. Ta nuna cewa tarukan siyasa da zanga-zangar tashin hankali na iya faruwa baktatan ba tare da wata sanarwa ba. Ta ce a wasu lokuta labarai da ke faruwa a duniya na iya tunzura zanga-zangar adawa da yammacin Turai. Da take mai da martani kan damuwar da waɗannan ƙasashe suka nuna, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ƙasar na cikin kwanciyar hankali har zuwa lokacin zaɓe, inda ta karar cewa ba wannan ne karon farko da ƙasashen ƙetare ke fitar da sanarwa don gargaɗi ga 'yan ƙasashen su ba. Ita ma dai hukumar zaɓe a Najeriya ta kawar da fargabar da ƙungiyar Tarayyar Turai ta bijiro da shi, tana mai cewa hukumomin tsaro a ƙasar sun baiwa hukumar tabbacin gudanar da zaɓe salaman salaman a dukkan sassan ƙasar. A watan Oktoban shekarar da ta gabata ne dai ƙasashen Amurka da Burtaniya da Kanada da Jamus da kuma Bulgaria suka gargaɗi 'yan ƙasashen su a Najeriya da su guji manyan shagunan siyar da kayayyaki da wuraren ibada da otal-otal da suka ce 'yan ta'adda za su iya kaiwa hari. Sai dai gwamnatin tarayya a Najeriya Ta yi watsi da wani gargaɗi, inda ta bayyana su a matsayin na ƙarya, ta kuma ba 'yan Najeriya tabbacin gudanar da harkokinsu bisa doka domin ƙasar na cikin kwanciyar hankali da tabbacin tsaro. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaron ne, inda wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa ƙungiyoyin masu alaƙa da ƙungiyar ISIS a yanzu sun fi kai hare-hare a ƙasashen Afirka maimakon ƙasashensu da ke Gabas ta Tsakiya. A karan farko, Najeriya ta fuskanci hare-hare fiye da sauran ƙasashen.